الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Talata, 20 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya dace da 1 ga watan Jun, miladiya ta 2021. Na farko, ina ma mutane barka da sallah a wadda ta gabata, kuma wannan karatu namu shine na farko a cikin wannan hutu da muka dawo. Kuma cikin iyawa Allah subhanahu wa ta'ala, kamin mu je hutu mun ƙare littafin da muke yi na Ahkamul Jana'iz. Yanzu kuma insha Allah za mu fara littafin Bulugul Maram, wanda galibi mahi yawan mutane sun karanta shi, amma wanda ya rubuta shi akwai wasu ƙa'idodi da wasu sharuɗa da yasa da kuma manufa ta rubuta wannan littafi, wanda insha Allahu za mu ji su. Kuma littafi ne wanda yake ɗauke da ahkam, saboda ya aka ce a hadithul ahkam yana da bambanci da wanda ba shi ba. Misali, Riyadus Salihin shi ma littafin hadithi ne, amma ba a hadithul ahkam ba ne. Ba littafi ne wanda zai koya maka sallah, arwalla, tsarki, azumi, zakka, hajji da sauransu ba. Amma shi Bulugul Maram littafi ne wanda zai koya maka irin waɗannan abubuwa. Shi yasa aka yi shawarar cewa a sashi. To, abinda magabata suka koyar shine duk lokacin da za a karanta littafi, to ya zama dole kuma ya zama wajibi ga waɗanda za su karanci littafin nan su san wane ne marubucin littafi. Littafi ba zai zama littafi ba sai ya haɗa wasu sharuɗa. Na farko, sunan littafi. Na biyu, mawallafi. Na uku, inda an ka wallafa. Kila fahimci wannan. In babu waɗannan ga littafi, to ba littafi ba ne ba. To, littattafan musulunci akwai maktabobi, maɗaba'o'i da yawa, waɗanda wasu maɗaba'o'i malamai ba su yadda mutum ya sai littafin su ba sai in ta zamo dole ba ka samu na ko'ina ba. Amma ɗaba'a ta farko ko maɗaba'a ta farko wadda da zaran sun buga littafi, in dai su suka buga shi, to kawai ka sai shi in kaga an sa sunansu. Su ne Mu'assasatun Risala. Mu'assasatun Risala sun haɗa manyan-manyan malaman duniya. Ba su yadda su saki littafi sai malamai sun bi takan littafin nan tun daga wasu ne har haruffa har ma'ana, har sai sun tantance, sun yi ta haƙiƙi, sannan su sake shi. Amma maɗaba'a ta ƙarshe wadda sai in ka rasa littafi ko ina ita ɗaya adda shi sannan ka sai littafin nan, ita ce Darul Kutubul Ilmiya. Da kaga an ce Darul Kutubul Ilmiya, su kuma ɗaba'a ta tijariya, ma'ana su ba ruwansu da wani ta haƙiƙi ko wani abu, kawai a buga dai a sai su a samu kuɗi. Wannan kenan. To, abu na biyu, wannan littafi da za mu fara karatu littafi ne wanda yana da miza ƙwarai da gaske, kuma yana da kyau a ce kowane mutum, ba sai malami ko ɗalibi ba, ko duk inda ake karanta shi, ya kamata mutum ya tsaya ya saurara, domin zai samu abubuwa masu muhimmanci ciki ƙwarai da gaske. To, kamin mu shiga cikin littafin, ya kamata mu san wane ne marubucin wannan littafi, kuma menene dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafi, saboda a cikin rayuwar shi akwai darussa masu yawa. Na farko, tarjama, wato ma'ana ɗan takaitaccen bayani na Ibn Hajar al-Asqalani, domin ya shahara, wannan sunan ya shahara. Ibn Hajar ya shahara saboda babban malami ne, ya yi rubuce-rubuce masu yawa. To, daga ciki wannan littafin da za mu karanta insha Allah, za mu ji takaitaccen tarihin shi da kuma littattafan da ya rubuta waɗanda an ka buga gwargwaro insha Allah. Na farko, sunan shi da nasabar shi. Menene hakikanin sunan shi?
Da nasaba shi, shi daga ina yake, ɗan wace ƙabila ce? Wannan malamai suna kawo shi ba don nuna ƙabilanci ba, sai dai don kasancewa shi Allah maɗaukin sarki duk inda ya so can yake yin baiwashi, yana raba baiwashi ga wanda ya so. Domin da yawa wasu suna ganin wata ƙabila ba ta da daraja, wata ƙabila ta zama maɗaukakiya da me da sauransu. To amma irin sanin waɗannan, sai ka ji wata ƙabilar da kan rena, Allah ya fitar da wasu zaratan malamai wurin. To kaga kenan sai ka ajiye girman kai da maganar ƙabilanci, ka dawo kasancewa inna akramakum indallahi atqakum. To ana mai laƙabi da Shahabuddin Abul Fadl. Zaka ji malaman hadisi suna kawo wannan kunya. Wannan kuma dacewa ce da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da wahala ka ji sahabin da baya da laƙabi ko kuma alkunya. Duk sahabbai zaka ga suna da alkunya. To wannan alkunya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Tana hana mutum a mai mugun suna, tana hana a yi mutum mugun suna. Domin in kana da alkunya, wanda ka jin kunya faɗin sunanka, musamman irin mata, to za ka ji suna faɗin wannan alkunya ɗin. To ana ce mai Shihabuddin Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Mahmud ibn Ahmad. Sunan shi Ahmad ɗan Aliyu ɗan Ahmad. Shi Ibn Hajar Askalani sunan shi Ahmad, sunan baban shi Ali, sunan kakan shi na farko Muhammad, shi kuma ɗan Ali, shi kuma ɗan Muhammad, shi kuma ɗan Ahmad. Kun ga an samu sunan kaka ne na uku kenan ko na huɗu. Amma an fi sanin shi da Ibn Hajar Alkinani. Shi ɗan ƙabila Kinan ne, kuma wannan ƙabila ƙabila ce ta Larabawa, asalinsu mazauna ne a Makka da Madina. Saboda haka asalin ɗan wannan ƙabilan ne. Al-Asqalani Ash-Shafi'i, shi ɗan mazhabar Shafi'iyya ne. Cewa shi ɗan mazhabar Shafi'iyya ne baya zama dalili ya ta'assubanci ga mazhaba. Kila an fahimta. Ba ka ayyana kanka ga mazhaba ne matsala ba, ya zamo kai kana ba mazhaba kariya kuma ka makalkale gare ta, ko kuskure ko daidai kana bisa baka saukowa, shine kuskure. Amma tun da waɗannan mayan malamai suka tafi, yana da wahala ka samu wani malami face sai ka ji ya ambaci shi ɗan ɓangaren mazhabar da yake. Saboda haka waɗanda suke hitowa suna faɗa su ce su ba su kowace mazhaba, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ai mutum bai kuɓuta daga wannan. Abinda abba a so ba wai ka ce ka ayyana kanka kai ɗan Malikiya ba ne. A matsala ka ce a'a, wannan Malikiya ita ce rigarka da wando da taggo da komai, wanda duk za ka bar dalili, ka bar nassi, ka ɗauki abin da Malikiya ta ce. Kaga wannan shine kuskure, wannan shine babban kuskure. Saboda haka shi ɗan mazhabar Shafi'iyya ne, saboda Imamu Shafi'i, Allah maɗaukin sarki ya mai rahama, ɗalibi ne na Imamu Malik ɗan Anas, kuma ya yi karatu ga Imam Malik, ya koyi fikihu, ya koyi ilimin hadisi wurin Imam Malik. Saboda haka bayan ya bar Madina daga wurin Imam Malik, sai ta ina? Sai je Misira. Da ya je Misira yana amfani da fatawoyi na Imam Malik. To a wannan lokaci duka yana akan mazhaban Malikiya. Bayan ya ji ya jiƙa ya riƙa, ya fara ba da nashi fatawoyi da tashi fahimta, tunda ya kai matsayin mujtahidi. To sai ya assasa mi nashi fatawoyi. Waɗannan nashi fatawoyi na farko da ya yi a Misira, sai aka ce musu Shafi'iyya kadima. Ita ce Shafi'iyya ta farko, kadima. Bayan ya bar nan ya je Sham, da ya sake dawo Misira, sannan ya sake jaddada waɗannan fatawoyin nashi sababbi. Shi yasa ake cewa Shafi'iyya akwai kadima, akwai jadida. To shi wannan Imamu Ahmad ibn Ali, wannan Ibn Hajar, Yana akan mazhabar Shafi'iyya domin ɗan wannan yankin ne. Kamar yanzu duk wanda yake nan ɓangaren arewacin Afirka, ko kaki ko kaso, ɗan Malikiya kake, ba ka iya kauce mata. Amma ba lallai ne kuma a ce ka yi aiki da dukkanin abin da yake cikin littattafan Malikiya ba, domin idan ka ce kai ba za ka yi ba, ba mai nasa, amma in ka je kotu da ita za a yanke maka hukunci. Duk kotuna da mazhaban Malikiya, duk kotunan muna da mazhaban Malikiya suke hukunci. Saboda kaga kenan ko ka ko ka so dai kai dan Malikiya ne, amma ba ta asuban ba. Almasri, shi Ibn Hajar dan Misira ne, Egypt ta yanzu. A can aka haife shi, a can ya rayu, a can gidan shi yake, a ciki kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Ibn Hajar Askalani an haife shi a cikin Sha'aban, a cikin Sha'aban shekara ta 773 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara aka haife shi. Yanzu yana da shekara nawa kenan? An haife shekara ta 773, yanzu muna shekara ta 1442. Shekara nawa kenan? 'Yan kasuwa masu lissafi, shekara shi nawa? 688 su yayi kenan ko? Yanzu waɗannan su ne kenan shekarun haihuwar shi, shekara 600 da wani abu. Kaga kenan ƙarni 7 yayi da haihuwa. Kaga ba malami bane na yanzu kenan, bale kaga dama shi kila in ya faɗi wata magana sai ka ce ka da Allah ku ƙyale shi, ya ma zai faɗi abin da mu hadisi muke bi. Kaga wannan kaga ka ɓace kenan. Mutumin da ya bar duniya sama da shekara 600, kaga dole ka san ka kama kanka game da shi, ba ƙaramin mutum ne ba. Sannan shi Ibn Hajar an haife shi a cikin Misira. Bayan an haife shi, baban shi ya yi mishi laƙabi da Abul Fadl, yana ce mishi Abul Fadl. Kamar yadda ba lalle ne sai ka haihu aka yi maka laƙabi ba. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah maɗaukin sarki ya kara mata yadda, ko Ummul Mu'minin, aka ce mata ummiwa Ummi Abdullahi. Wannan lakabin ta, abin na alkunya ta ce, amma ta taɓa haihuwa? Ba ta taɓa haihuwa ba, amma ga ta tana da lakabi. Saboda haka alkunya, mutum na yin alkunya. Ko yau ka haifi yaro kana iya mishi alkunya, kamar yadda Ibn Hajar baban shi mishi alkunya da Abul Fadl. Kuma shi baban nashi, saboda ya ga mahi yawan alƙalai, ya je aikin Makka, shi baban nashi ya ga mahi yawan alƙalai suna da wannan kunya, alkunya, kuma manyan manyan malamai ne, ba alƙalai masu cin hanci ba, alƙalai masu gaskiya da riƙon amana da jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sai ya kwaɗan ɗan shi ma ya zamo haka, sai mishi da kunya da wannan. Shi na sa malamai suke cewa in za ka samu ɗanka suna, ka dibi mutumin kirki sai ka samu irin wannan sunan don ya zamo irin shi. Kada ka dibi ɗan banza ka samu sunanka, ka samu ɗanka wannan sunan. To amma yanzu mahi yawan mutane ba su laka'ari da suna, wane ne adda irin wannan suna. Kawai dai da mutum ya ji kalmar ta mai daɗi sai ya ɗauko kawai maka ma ɗan shi. Kaga wannan matsala ce. Ko kuma shi yaro in ya ɗan girma ya ɗan tahi, sai ya canza sunan da baba ne ya mai sa sunan kahirai, kahiran duniya mashahurai, 'yan ƙwallo ko 'yan mawaka ko makamancin wannan. Saboda haka sai baban shi ya sami shi wannan alkunya. Sai kuma ana mai lakabi da Shihabuddin. Lakabin shi Shihabuddin, alkunya shi Abul Fadl, sunan shi Ahmad ibn Ali ibn Ahmad ibn Mahmud ibn Muhammad ibn Ahmad. Nash'atuhu, rayuwar shi, yayan rayu. Shi Ibn Hajar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya gafarta mishi kurakuran shi, ya rayu maraya, ya rayu maraya. Mata abuhu wa huwa fi rabi'a min umri. Baban shi ya rasu yana ɗan shekara 4. Baban shi ya rasu. Wannan maraya ne ko ba marayi ba? To wani abin ikon Allah, wa matat ummuhu qabla zalik wa huwa tiflun. Mahaifiyar shi ta rasu Tun kamin baban shi ya rasu, tun yana jariri mahaifiyar shi ta rasu, bai santa ba. Bayan yana nan ya kai shekara 4 kuma baban shi ya rasu. Da Allah akwai marayin da ya wannan. To bayan baban shi ya rasu, sai ya wayi gari baya da uwa baya da uba, yana ɗan shekara 4. Sai wani mutum Zakiyuddin Abubakar Alkharubi, wani ɗan kasuwa ne. Hikimar ɗaukar marayi kenan, baka san wane ne zai taimaki addini ba. Sai wannan Abubakar ɗin ya je ya ɗauko shi, ya sa shi cikin iyali ne ya aje shi. Da ya cika shekara ta 5 sai ya kai shi makaranta domin ya karatun Alkur'ani. Saboda haka yana kammala shekara 5 sai wannan mutumin ya ɗauke shi ya kai shi makaranta domin a ci gaba da koya mishi karatun Alkur'ani, sannan kuma ya yi har da Alkur'ani. Lokacin da ya cika shekara ta 9, shekara nawa kenan? Shekara 4 kenan ya hardace Ƙur'ani. Saboda haka ya hardace Ƙur'ani yana ɗan shekara 9, shekara ta 874, sannan ya hardace Alƙur'ani. Bayan hardace Alƙur'ani da waɗannan ƙananan shekaru, sai shi ya haɗa shi da wani Muhammad bin Abdulrazzaq, ya haɗa su su je aikin hajji tare lokacin da yana ɗan shekara 11. Kenan bayan ya haddace Ƙur'ani da shekara 2, sai wannan ɗan kasuwa ɗin yana so ne sosai, yana ba shi kulawa, sai ya biya kuɗi ya haɗa shi da wani malami, ya ce don Allah ka je da wannan yaron yayo aikin hajji. Daga can kuma ya kalli rayuwar masu ilimi, ya rayuwarsu take tafiya, saboda ya ga yana da mi, yana da ƙarfin harda. Saboda haka sai aka je da shi aikin hajji shekara ta 784, ya yi aikin hajji tare da Zakiyuddini Harubi. Wannan lokacin bayan ya bayar da shi ga Muhammad, sai ya ga cewa kai bai ho iya rabuwa da shi, kuma sai ya mi, shi ma sai ya biya, sai suka tafi tare. Lokacin da suka je tare, sai ya wuce da shi Kudus, ya ce bari mu je ka ga masallacin da aka fa, yana cikin masallaci na farko na da aka gina ma Allah subhanahu wataala. Sai ya wuce da shi Kudus domin ya koyi wasu ilmomi. Haka mutanen da suke yi idan suka je aikin hajji, ba aikin hajji kaɗai za su yi ba, duk inda suka ga wani mallami babba wanda yake ɗauke da wani ilimi da ba su da shi, za su zamna ƙarƙashin shi su ci gaba da karatu har lokacin da aikin hajji ya zo. In aka ƙare aikin hajji, zaman da ake kame a tashi, za su yi ta bibiyan malamai suna samun fa'idodi gare su. Saboda haka sai da ya wuce da shi a Kudus, kuma daga can sai ya koya mishi yadda ake himmantuwa ga harkar ilimi. Bayan wannan, bayan sun dawo, ya je Maka, sun je Kudus sun dawo. Bayan dawo shi, sai wannan malamin wanda yake ɗauke da shi, shekara ta 884, shekara 2 kenan da dawo su. Ku tsaya ku ji wani abin mamaki. Bayan sun dawo, tunda ya je da shi Makka, ya nunnuna mishi yadda malamai suke ɗaukar ilimi da ɗalibai, ya wuce da shi Kudus, ya nuna mishi yadda harkar ilimi take tafiya. Sai suka dawo. Bayan sun dawo cikin shekara 2, Ibn Hajar ya hardace Umdatul Ahkam, wanda ke Umdatul Ahkam duk mun san shi ko ba mu san shi ba? Littafi ne na Maqdisi, ba shi ɗaya ba, da Mukhtasar na Ibn Hajib fil Usul, wani littafi ne takaitaccen littafi ne akan usulul fiqh. Ba shi ɗaya ba, yar haldace Mulhatul I'rab, musan Mulhatul I'rab. Sannan ya hardace Alfiyatul Iraqi, baiti 1000 ne akan ilimin hadisi. Wa Alfiyatu bin Malik, ya hardace Alfiyatu bin Malik, baiti 1000 ce ta nahau.
Sannan ya hardace wasu littattafai na Shafi'iyya duk a cikin shekara 2. Yanzu ni da kai shekarar mu nawa? Ko arba'un hadith mun hardace? Yanzu ka dibi irin tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, Ibn Hajar ya bambanta da sauran ɗalibai waɗanda suke karatu tare. Babban bambancinsu shine duk abin da ya jiya zai hardace shi. Duk abin da ya jiya zai hardace shi. Ashe kaga kenan kai ma in akwai wani marayi ko su marayu kusa gare ka, ka samu wani ka ɗauka. Baka sani ba dalilin shi Allah ya gafarta ma al'umma gabaki ɗaya. Ilimin da Ibn Hajar ya bari duniya, duniya musulunci ba ta taɓa mancewa da Ibn Hajar. Gashi kuma bai san uwa te ba, bai ji daɗin uba ne ba, wani ne ya ɗauke shi. Amma gashi ya yi ma addini hidima sosai. Lokacin da Ibn Hajar kai, saboda ƙarfin har da shi, bambancin shi da sauran ɗalibai, Suratul Maryam a cikin yini guda har ce ta. Suratul Maryam da ya zauna ya karanta, ya karanta, ya karanta, shikenan ta tsaya har da ci. Saboda haka yana da himma sosai wajen harda da kuma bibiyar malamai. Kuma shi duk abin da yake karatun da yake yi baya buƙatar rubutu, har da cewa kawai yake. Da ya zo makaranta ya zauna, duk abin da malami yake faɗi har da cewa yake. Kaga kenan Ibn Hajar kamar wa kenan a cikin malaman da suka gabace shi? Kamar Imamul Buhari. Imamul Buhari har yayi rayuwar shi ya ƙare bai san rubutu wurin neman ilimi, bai san rubutu ba. Wannan Sahihul Buhari da kuka gani, da kai ya rubuta abin shi. Sannan da kanshi yake faɗin duk hadisin da zai rubuta cikin littafin nan sai ya yi nafila raka'a biyu, sannan ya roƙi Allah ya bashi dacewa da hadisin nan ingantacce ne. Har ya rubuta hadisi sama da 10,000 wani abu. Yanzu ko su kaɗai raka'a nawa yake nan a cikin wannan littafi? To ba shi kaɗai da littafin shi ba. Sannan Imamul Buhari yana ita makaranta 10 a cikin yini guda. Ya tecin, ya tecin, ya tecin. Gobe in ya dawo, kowace makaranta zai kai mata karatun da aka bashi wannan makarantar, ba tare da ya ko tuntuɓen harshe ya ɗauko na wata makaranta ya kai ma wata makaranta ba. To kaga wannan falala ce daga Allah subhanahu wataala. Kamar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i in ya shigo kasuwa, masu littafai daddahe abin su suka yi, rirriƙewa suka yi. Domin Imamu Shafi'i duk littafin da ya ɗauka, in dai ijiye shi ta gani, to ya hardace shi. Saboda haka in ya zo sayan littafi, kai yadda ya buɗa, ya buɗa, ya buɗa, to shi kenan sai a jima abin ka don ya hardace, ya ƙare da shi, bai buƙatar shi. Saboda haka da ya to sai su yi ta daddahewa a kan makallawa, sai dai ka bar kuɗi ka ɗauka. Don in ba haka ba, ba su sai ba su ba sai kenan. To akwai irin waɗannan mutane waɗanda kanunsu kamar kura yake. Saboda haka Ibn Hajar yana karatun Alƙur'ani da tajwidi, babu lahani, yana bin ƙa'idar karatun Alƙur'ani, kuma ya ɗaura aure da Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani da daɗewa, amma koyo shi yana cikin muraji'a karatun Alƙur'ani. Sannan ya saurari karatun Alƙur'ani, ya yi karatun Alƙur'ani ga wani babban malami, Abul Faraj Abdurrahman bin Mubarak, shekara ta 777. Bayan ya hardace, ya iya karatun, amma sai da ya zo wurin wannan malami ya tsuguna, ya ce, "Ina son in karanta Ƙur'ani, ka saurara min na daidai ko mai daidai ba." Sannan ya sake karantawa, sannan ya bashi dama ya ce ya yi daidai. Daga nan kuma lokacin da Ibn Hajar ya fara ɗagawa, ya san mahimmancin tahiya neman ilimi. Saboda haka daga nan sai ya fara bibiyar malaman garinsu ko ina. Idan ya je ga makaranta, tunda baya da hali, wani yake ɗauke da shi, kuma yana ganin ya ta ɗora mai nauyi, ya ta sai mai littafai, ya ta sai mai littafai, to wannan zai ga ya mai nauyi da yawa. Saboda haka duk makarantar da ya je, idan har ya ga littafin ya yi yawa ƙwarai da gaske, sai ce a ara mishi.
In ya zo gida kamin gari ya waye, ya yi mi ya kare da shi, sai ya kama abinka. Kai adda abinka, amma ya yi ka sani abin da a ciki. Idan kuma irin ɗan ƙarami ne nan, irin kila kamin mallam ya hito zai dudduba, kuma ya kare da shi. Wanda kuma yake iya saye sai ya sayi. Haka dai Ibn Hajar ya himmantu da abubuwa guda biyu: yana harkar kasuwanci kuma yana harkar karatu, domin shi wannan wanda ya ɗauki nauyin shi, Harubi ɗin, yakan ɗan nuna shi kasuwa domin kada ya zamo hannu kwance. Kuma galibi yanzu da yawa akwai malaman da a haka nan, in ka zama hannu kwance akwai matsala. Saboda haka wannan malamin, ɗan kasuwar da ya ɗauki nauyin shi, sai Allah ya mishi rasuwa shekara ta 787. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukin sarki sai ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Wannan ba sabon abu ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san mahaifin shi ba. Halimatu Sadiya ta ɗauke shi, shekara nawa yayi ta dawo da shi, ya dawo da mahaifin shi shekara 6, ya rasu, ya koma ga kaka ne, ya rasu, ya koma ga kawu ne, ya rasu, ya koma shi ɗai. Amma abinda Allah so ya tabbata ya tabbata ko bai tabbata ba? Saboda haka duk abinda Allah yake so ya tabbata sai ya tabbata. Saboda haka bayan rasuwar wannan mutumin, a wannan lokaci Ibn Hajar ya kai shekara 19. Daga nan sai ya fara kutsawa cikin fannonin ilimi daban-daban, irin a ce nahau, irin balaga, irin sarfu, irin ulum, irin ulumul Qur'an, ulumul hadith, usulul fiqh. Sai ya rinka shiga cikin waɗannan fannonin. To ya yayi neman ilimi shi? Wace hanya ya bi ta neman ilimi? Yanzu ya kai shekara 19, ya balaga, sannan ya fara jin kanshi ɗalibin ilimi, kuma wanda yake taimaka mishi da abinci da littafai da mi da sauransu, Allah ya mai rasuwa. Saboda haka yanzu zai dawo tsayuwa da kanshi. Wace hanya ya bi ta neman ilimi? Na ɗaya, shekara ta 793, Ibn Hajar, Allah maɗaukin sarki ya sa shi ya ba da himma sosai wajen ilimin hadisi. Dama na abe kutsa ba, sai ya fara kutsawa wajen neman ilimi ya ake karanta hadisi, domin karatun hadisi da ake ana fassarawa, wannan ba ilimin hadisi ba ne, wannan fiƙihun hadisi ne. Amma ilimin hadisi shine ya ake gano hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba, su wane ne za su rawaito, a karɓi magana su ko kada a karɓa, menene matsayin kowane rawi, suwa suka yi magana a kan shi, shine ilimin hadisi. Saboda haka daga nan Ibn Hajar ya shiga a game da ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kutsa kai sosai. Daga nan sai ya haɗu da wani babban malami, Zainuddinul Iraqi, shekara ta 806. Ya zauna tare da shi har tsawon shekara 10 yana biye da shi, domin shi wannan Zainuddin babban malamin hadisi ne, babban malamin hadisi ne, ya san ulum na hadisi. Saboda haka Ibn Hajar da ya ga ilimin da yake so ga wanda adda shi, sai ya zo ya zauna ƙarƙashin shi, ya zama ɗalibin shi. Ya yi shekara 10 wurin shi yana neman ilimi, kuma Allah maɗaukin sarki ya taimake shi game da wannan. Daga nan sai Ibn Hajar ya fara tunani, to ya kamata ya fara rubutu, ya fara rubutu. Saboda haka da ya fara tunanin rubutu, sai ya samu wasu littattafai sai ya rubuta. Wuri tun yana ɗan wannan lokacin sai ya fara tunanin, to yanzu tun da ya san ga yadda tsarin ilimin hadisi yake, ga yadda hukunce-hukunce yake, ga kaza ga kaza, to daga nan sai ya fara rubuta wani littafi da ake ce ma Rab'ul Hijab. Sannan ya rubuta Fathul Bari. Fathul Bari mujalladi nawa ne? Tun sannan ya fara wannan rubutun. Sannan ya rubuta Hidayatu ila Sawa'is Sabil. Sannan ya karanta Musnad na Imamu na Musnadul Qahira wa Masar da Musnad na Misra, wato Musnad wanda yake ɗauke da Amma duk littafin hadisi ne. Musnad na Imamu Ahmad na farko idan ya zo ba zai ce babu ɗahara ba, ko kuma ya ce kitabu sala, a sai dai ya ce, ya ambaci sunan mutum, ya ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To duk hadithin da sai na Abubakar ya ruwaito, to duk zai kawo su gabaki ɗaya. In ya kare su, sannan ya dawo ce Umar bin Khattab, duk hadisan sai na Umar sai ya kawo su. Babu ruwan shi da cewa a wannan hadisi yana magana akan alwala, wannan yana magana akan tsarki, wannan yana magana akan zakka. A'a, duk haɗa su zai kawo na tsarki da na arwalla da na hajji da na zakka da na gado da na mi da na mi, duk ya haɗe su, duk hadisin da sai na Bakar ya kawo. Amma tsarin kutubu sitta ko kutubu tis'a, irin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ba irin wannan tsarin ne ba. Za su ce misali kitabu ɗahara, bayan sun kitab sannan su ce babu ɗahara ko kuma babul miyah ko babul miyah. To sai su kawo duk hadithin da yake magana akan ruwa. Ba za su ce hadithin mutum guda za su kawo ba, su tara shi. Yana yiwa ka samu hadisi sai na Abubakar, kana ya samu na Umar, kana ya samu na Anas, kana ya samu na Umar dan Abdullahi, wannan Abdullahi dan Umar, kana ya samu na Abdullahi dan Mas'ud, kana ya samu na Abdullahi dan Abbas. Daga nan kuma sai a ce babu kaza, sai a kawo su. Amma musnad sai an kare da mutum guda, don hadisan da ya sani an kawo su sannan a ƙara ba. To shi Ibn Hajar sai ya zo ya fara karatun irin waɗannan littattafan. Saboda haka daga nan da ya ga ya tafi, sai fara tunanin to yanzu shi ma bari ya zo ya fara magana akan shi ma ya zai yi, shi ma ya yi rubuce-rubuce, ilimin da Allah maɗaukin sarki ya bashi ya fito da shi domin mutane su amfana. Akwai Ibn Fahad al-Makki, ya ce Ibn Hajar ya kai ɗalibi, abinda ake ce ma ɗalibi, kuma ya kai makura wurin neman ilimi, domin ilimi da ɗan ƙarami da babba babu wanda yake bari, mallami da babba da ƙarami babu wanda yake bari, abokin karatu tsoho da yaro da matashi da iri ne babu wanda yake bari. Duk inda ya san zai samu wata fa'ida ta ilimi, to zai je kuma zai saurara. To Ibn Hajar ya kai shekarun aure, ya yi aure ko bai aure ba? Na farko, Ibn Hajar al-Asqalani ya yi aure lokacin da ya kai shekara 25. Sai ya fara tunanin to yanzu ya kamata ya yi aure tunda ya kutsa cikin ilimi, sannan aure kamala ne, sannan aure bai hana karatu. Ko aure na hana karatu? Aure bai hana karatu. Ba ma wannan ba, wasu ma sai sun yi aure suke samun natsuwa su yi karatu. Ina tuna da muna makaranta mun tahi, akwai wasu waɗanda muna tare da su, hafizin ƙur'ani ne tun a nan ya hardace ƙur'ani, amma bai aure ba. Wallahi ƙur'anin ma faɗuwa yi, sai da aka ya bugo gida aka yi dudubarun da za a yi a mai aure, da an to hutu in zai koma sai ya koma da matate, sannan ya zama mutum. Saboda haka kada mutum, yahudanci ne uwaye su ce ma yarsu ba za ni miki aure ba sai ke boko, sai ke ƙare karatu. A nan akwai matsaloli da yawa. Matsala ta farko, wa ya gaya maka za ta ƙare karatu? Gaibi ne. Yana yiwa ta mutu ma ba ta yi aure ba. Haka ne ko ba haka ba? Yana yiwa ta lalace. Jiya nake karanta wani abu mai ban mai sosa zuciya. Yarinyar ita take faɗi, babanta ya sa ta islamiyya, ta hardace ƙur'ani, tana SS2 ta hardace ƙur'ani. Saboda hazaƙar da take da ita, sai malaman makaranta sun kasa ta cikin malamai, ta rinka taimaka ma malamai, ana tana karantar da wasu har da ƙur'ani, saboda ta iya, tana da ƙoƙari sosai. Kai har ma wani malami cikin malaman makarantar wani ya ce yana son aurenta, sai ba ya ce ba zai mata aure ba yanzu sai ta yi karatu, sai ta yi digiri. Yare ta ce Shi je ya matsa ma baba, ya matsa mai, sai uba ya ce kan wanda ya ƙara zuwa da wuri ne sai ta yi digiri. Saboda haka ta ƙare sakandare, ya neman mata admission ta jami'a. Tana UG1, wani ya haɗu da ita cikin ɗalibai, ya ce yana son ya aure ta in ta yadda su ci gaba da karatu tare. Ta ce to ga abin da ya faru tsakaninta da malamin islamiyyarsu, amma ya je ya tambaye babanta. Ya tambaye babanta, babanta ya ce a sai ta ƙare digiri. Wani malami cikin malamansu ya ce yana son ta, shi ma ya zo, irin amsar da baban ya bata kenan. Daga nan sai ta shiga harkar rayuwar jami'a, ta tare tare da wani, ya yi ciki, aka je aka zubar da cikin nan na ɗaya, har tabbar zuwa ma hutu gida, saboda shi baban daɗi boko ne, yana ganin za ta kawo mai takarda mai kyau kenan. Daga ƙarshe abin da ta ce, wallahi ciki uku aka zubar mata ba tare da sanin gidansu ba. Bayan ta gaji da wannan rayuwar, shine ta zo gida ta ce ma babanta tana son don Allah a zamna a yi mitin. Shi murna ya kai mata tsaya tana karatu. Ta je ta gaya ma malamin da ya fara neman ta aure, ta ce su haɗu wurin hakimin garinsu shi ya su. Aka haɗu duk dattijawa nan, ta ce to tana son ta yi addu'a, abinda ɗaya ta kaso don Allah su taimaka mata, babanta ya zan cewa amin. Ta ce ya Allah, duk wanda ya wulakantar da musulmi, Allah ya wulakanta shi. Baba ya ce amin. Duk wanda ya ci amana wani, Allah shi ci amana ti. Baba ya ce amin. Duk wanda ya zalunci wani, Allah ka yi mai hisabin da ya dace da shi. Baba ya ce amin. To shi hakim ya ce ke mu ba mu gane abin da kika nuhi ba, ka a zo wani wata aƙida ta ke ɗauko ba mu sani ba. Ta ce da babanta take, wannan ya nemi aure na tun ina budurwa ya ƙiya, wani ya neme ni, wani ya neme ni ya ƙiya, ce ya ce sai na yi boko. Ta ce wallahi yanzu ciki uku an ka zuba min, baba Allah ya isa min gare ka. Duk dattijan da a wurin kuka suka yi. Ta ce baba Allah kada shi maka rahama, ya bashe ni amana gare ka, ka sani na har da ci ƙur'ani, amma ka sa na zama karuwa, kuma wallahi bokon ba zan yi ba. Saboda haka da na hita da nan zan ta duk inda nika so, za mu haɗu da kai lahira gaban Allah. Saboda haka neman ilimi bai hana aure. Yanzu ga irin wannan rayuwa ta wannan marayi, ga shi ya kai shekara 25, amma me yake magana? Magana aure. Kuma yanzu duk wanda ya san tertiary institution, wallahi ya san akwai haɗari ɗiyar shi ya ga ya san bata da ƙoƙari, wallahi ta taho mai da credit credit, wallahi ya san akwai matsala. In ma baka sani baka sani, wallahi akwai haɗari. Don tun farko in ma ka san ɗiyarka bata da ƙoƙari, koya mata sana'a, kai mata aure. Amma wallahi in bata da ƙoƙari kuma tana cin jarabawa, to wallahi jikinta ne, jikinta ne. Kuma kai ne sila. Akwai haɗari ma ɗiyarka ta nika zo maka da AA, wallahi akwai haɗari. Amma aure bai hana karatu. A yi mata aure sai ta je ta ci gaba da karatunta. Dole sai mu yi karatun, dole karatu ya zama lalura, musamman karatun lahiya ya zama lalura ga mata, saboda musulunci babu ilimin da bai buƙata. To amma a sa garkuwa yadda abubuwan ba za su zamo matsala ba. Saboda haka Ibn Hajar, Allah madaukin sarki ya yi mishi rahama, a shekara ta 798 sai ya auri wata mata da ake ce ma Unais. Wannan Unais ɗin ɗiyar wani alƙadi ce, Karimuddin Abdulkarim bin Ahmad bin Abdulaziz. Wannan shugaban alƙalai ne. To ɗiyar shi ce Ibn Hajar ya fara aure, kuma tana cikin babban gida, 'yan babban gida ce.
Babanta na farko babban malami ne, sannan gida ne na jin kunya, suna jin kunya sosai, ana taka tsantsan, ma'ana gida ne da dattijawa, sannan gida ne na ilimi. Saboda haka ita ya aura a wannan lokaci. Kuma a wannan lokacin da ya aure ta, sai ya koya mata yadda ake karantar da yadda ake ɗaukar ilimin hadisi. Yana aurenta sai fara karantar da ita abin da yake so. Ya fara koya mata wani hadisi musalsal, musalsatul awwaliya. Ya fara koya mata wannan isnadin, kuma ta haifa mishi ‘ya'ya mata har guda biyar. Ta haifa mishi Khatun da Farha da Galiba da Rabi'a da Fatima. Dukkaninsu 'ya'ya mata ta haifa mishi, ba ta haifi namiji ba. Ina ganin ya kamata mu tsaya, ina ganin ana ta ɗaga min. Za mu tashi mata shi ta biyu, za ku ji ko mata nawa yi tare da wannan juhudi da ya kai. Ya Allah maɗaukin sarki, ka ƙala gafarta ma a Ibn Hajar al-Asqalani, ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta mana zunubanmu. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.